Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai gadi na, kashi na 9. Roba band ɗin da ke riƙe da tsintsiyar hannunsa ya zaro irin fashion ɗin nan na mata da maza. Ke ɗiyar masu kuɗi ne, ni kuma ban da komai. Za ki iya saka roba a matsayin musayan zoben azurfanki? Wani daɗi da sanyi take ji a zuciyarta, da sauri ta goge hawayen fuskanta ba tare da ta bari ya gani ba. Sai dai gogewan shi ya ankarar da shi wannan abu kuwa ya daɗa hassala masa mutuwar jiki. Hannu ta kai ta amshi roban ta zura a hannunta kamar awarwaro. Ina son shi sosai. Kafa juna suka yi da ido, kowa da abin da yake wasafawa a ransa. Shi ne ya daure ya fara zara idanuwansa cikin nata. Bari in je ko? 1:30. Mahmud yana kwance a kan katifarsa, sai juyi yake yi, ya rasa wani tunani yake yi. Ji yake duk ransa a jagule, baya masa daɗi. Me yake shirin faruwa da ni ne? Tambayar da yi ma kansa kenan a zahiri. Sai dai kafin ya lalubo amsar da zai ba kansa, ya ji ana buga ƙofar ɗakinsa. Ya ɗan tsorata kaɗan, sai kuma ya miƙe yana tambayar wane ne. Amma a maimakon a bashi amsa, sai aka ci gaba da dukan ƙofar. A sanye ya miƙe ya ɗaura jallabiya a kan kayan da ke jikinsa na bacci. A hankali, bakinsa cike da addu'a, ya buɗe ƙofar. Wani turus ya yi ganin Momin Ilham cikin hasken sola da ba a karkashe globe ɗin wajen ba. Dafa ƙirji ya da sauri cikin mugun firgici. Baya so a ce masa Profesa ne ko Ilham ne ba sa Ahlam ne ba sa lafiya, don ya san su ne kaɗai dalilin da zai sa Momi tasowa a wannan 30 daren. Momi, lafiya? Is everything well? Mahmud, miliyan guda zan baka yanzun nan ka tattara kayanka ka fice min daga gida. Ko safe ba zan lamunce in jira ka ba. Zaro idanuwa ya cikin mamaki da fargaba. Momi, na miki wani abin ne? Ko an kawo miki tsegumin an kama ni da wani laifin banza ne? Ba ko ɗaya. Ban san me kuke tsarawa ba ne akan kai da uban ƴata ba. Ban san me kuke tsinanawa ba kai da uban Ahlam akan ƴata. To ka sani, ko ma menene, ka ci ƙarya ka kwana da yunwa, don kuwa Ahlam ɗin tana da tsayayyen saurayi wanda yake da duk wani hali na aurenta, ba kai ba matalauci da kake ƙarƙashin inuwar da ubanta ya sa ka. Dafa kai yayi cikin raɗaɗin zuciya. Ashe dama haka talauci yake, komai girman ka yanzu sai a ɗauke ka ƙasƙantacce. Shikenan Momi, zan yi abin da kike ce, ki yi haƙuri. Tsaki ta ja gami da banka masa harara. Cash or transfer? Ta tambaye sa a gatsile tana daddanna waya tana lalubo application ɗin bankinta. Ba komai Hajiya, ba sai na amsi kwabo ɗinki ba. Da ɗan abin hannuna zan je in ɗan jalinta in nemi kuɗi, duk wuya duk daɗi, ko na zama ni ma babban mutum alfaharin kowa. Mahmud, gayan magana kake so ka yi? Ni za ka yi wa rashin ɗa'a? Ta tambaye shi cikin ƙanƙancewar idanu. Ki gafarce ni Hajiya, har abada girman ki ya fi nan. Kawai na ji daɗi ne da ya zama ke ce mace ta farko da kika faɗa min gazawata a matsayina namiji ga auren ɗiya mace. Tsaki ta ja. Ni da ma ko na ce ashe dai gaskiyar Hajiyar Turo da gasken kuwa soyayya kuke yi, to baka isa ba. Ta wuce fu tana mazurai. Cikin baƙin ciki da takaici ya tattara rigunansa ya zuba a jaka na tafiya. Ya buɗe gate ya rufe ya kama hanyar unguwarsu. Duk da asuba ya kai gida, sai dai bai je gidansu direct ba, sai ya wuce ɗakin samarin abokansa. A can ya ƙarasa kwanansa har safiya gari ya waye. Sai wajajen 11 bayan ya siyo koko da ƙosai ya ƙoshi sannan ya shiga cikin gida. Umma na zaune tana fere dankalin Hausa a ƙofar ɗaki. Hayaƙi na fita kaɗan-kaɗan ta cikin mangal ɗin gawayin da take hurawa da man ga man gyaɗa a gefe cikin kasko za ta soya, ga 'yan ƙwayayenta guda uku ta sa a gefe su ma ta aje. Tana ganinsa ta fara tafa hannu, "Maraba marhaba ɗan albarka, kai ne da sanyin safiyar nan?" Mahmud duba agogon sa yayi a tsintsiyar hannunsa yayi ɗan mamaki. Umma, 11 ta gota fa kike murna.
Umma, 11 ta gota fa, ko baki murna gani na ne? Ni na isa? In ka ji ana murna ɗaya kenan. Na ganka da ƙaton jaka. Kar ka faɗa min masu gidan naka har sun dawo. Ai kuwa tun shekaran jiya. To masha Allah, kai Allah ya saka wa wannan bawan Allah da alkhairi. Ka gani shar da ni, kowa cewa yake na yi ƙiba. To mun fara cin arzikin 'ya'ya, za ka yi ci uku a rana. Ɗan miyan tuwonka za ka zazzaga masa daudawa da wake ba dole ba. Haka yake uwata mai tawakkali. Allah dai ya ƙara lafiya. Bari mu shiga daga ciki ko in je in aje kaya sai mu gaisa sosai sosai. Ki bar aikin, zan je in miki. Har da hakan na yi kewanka. In dai girki ne to wannan fannin ka yi ma kowa rata. 12:30 Mahmud na kan kujera 'yar tsugunno sai ɗirkar kayan ummansa yake yana shanya. Mahmud na kan kujera 'yar tsugunno sai dirzar kayan Umma yake yi yana shanya su a igiyar shanya. Ga dahuwar taliya da kifi a gefensa yana ta nuna a kan murhun gawayi. Wayarsa ne ya fara tsawa. A hankali ya kalli wayar. Namban Ahlam ne yake yawo a cikin screen ɗin. Bai bi ta kan wayar ba har ta katse, ta sake kira. Shi ma bai kalla ba sai ta kira na biyar sannan ne Umma ta fito hannunta da buhu za ta ɗauro alwala, da buta za ta ɗauro alwalan azahar. Ta ji kiran sallah kenan ta hito. Yaro, baka jin wayar kana ta neman agaji? Na ji Umma, share kawai, ya faɗa yana wani ciccin magani. Maimakon ta wuce wajen bakin rijiya ta yi alwala, sai ta ji ta aje butan ta ƙaraso inda yake. Cikin magana mai taushi irin na uwar da ke tsananin tausayin ɗanta take tambayar ko lafiya, ko sun samu matsala da ni da Baba Prof ɗin ne? Mahmud bai iya ɓoye ma maman abin da ya faru ba, ta ya kwashe tas ya faɗa mata. Sam bata nuna masa ta kaɗu da jin abin da ya faru ba, sai ma ta ɗaura da kwarara masa gwiwa da ririta kuɗin hannunsa, ko tireda ne ya fara yi ya samu, ko ya kama cikin shagunan Alhaji Bukar maƙwabcinsu, tunda yana da su da yawa a kasuwa. Yes Umma, wannan shawarar taki ta yi kuwa, amman tireda kaɗai zan duba. Kayan tireda kawai zan zuba. Sai na kasa shagon uku, ɗaya na kayan ƙyale-ƙyalen mata kama da su abaya, cosmetics, sarƙoƙi da turare. Gefe ɗaya kuma in zuba kayan sanyi da ruwa da kaya, sai kuma fannin kayan provision. Sai ki ga in ba a yi cinikin a nan ba za a yi a nan, ko ya kika ce? Wannan shawara taka mai kyau ce. Allah ya sa a fara a sa'a. Kai maza ka gama ka je ka same shi a gida, yau weekend baya fita kasuwa. Ka san an ce da wuri-wuri ake kama fara. A gigice ta faɗo falo, hannunta riƙe da waya tana cigaba da dialing number Mahmud. Daddy, ko kayayyakin Mahmud ne? Baya fata ko ina a cikin gidan nan, kuma na je ɗakinsa na ga duk ya kwashe kayansa. Ko lafiya kuwa? Profesa da sauri ya taso daga kishingiɗen da yake akan kujera. Ban fahimce ki ba. Kika ce ba kayansa? Wani ya masa wani abu ne? Anya dai ki duba da kyau. Daddy, ba inda ban kutsa ba a cikin gidan nan. Ba inda ban neme sa ba amma babu shi. Daddy, ƙirji na zafi. Ina ta kiran wayarsa sai dai Mahmud ya ƙi ɗaukar mun waya. This is very strong. Ba haka dai Mahmud yake ba. Dad, ba halin Mahmud ba ne wannan. Tinƙis-tinƙis Mom ta shigo falon. A jere suka jefo mata tambayar ina Mahmud, wanda hakan ya yi bala'in ƙara ƙular da ita. A sayale ta ce, gashi a bayana na ɗaure. Wannan ba maganar baƙar magana ba ne ba. Wannan yaro kula da shi ya rataya a wuyarmu ne. Ta yaya he will just disappear just like that? Oh sorry, ban faɗa maka ba da wuri. Wani kiran gaggawa ya same shi daga wajen budurwar da yake so ya aura. An ce ya turo magabatan shi ne ya tafi. A dake cikin mazantaka Profesa ya ce, without informing me? Ko ni kaɗai ba zan iya nema wa Mahmud aure ba a yanda nake tunanin ya ɗauke ni, bare kuma yana da danginsa. Zungura kafaɗu Mom ta yi. Kai hasashenka kenan, ko kuma in ce kallon kitse kake wa rogo. Mom, Mahmud tun da muke bai taɓa bani labarin wata budurwarsa ba.
Bare wai har da maganar aure. Au baki san halin maza ba? Tabɗi, ai kuwa kina da sauran kallo Ahlam. Maza ai munafukai ne. Hankaka ba ki gane gabansa bare bayansa. Cikin takaici Profesa ya doka mata tsawa. Ke kam dai ba za ki taɓa sauyawa ba. Junaid kenan. To na yi shiru. Ke fa Mom Ahlam. Kafa Mom da ido Ahlam ta cikin rashin gaskata abin da ta faɗa. Sai dai ba za ta iya jayayya da mahaifiya ba a yanzu. Dan Mahmud ya karantar da ita rayuwa. Bata ce kowa komai ba, ta wuce fu tana sharɓar hawaye. Ahlam tana dawowa ta faɗa sharkaf akan gado ta fara matsar ƙwalla tana tuna duk wani single moment ɗinsu da suka share lokacin da ba iyayensu ba sa nan. Har ƙarfe 2 na rana ya gota, amma da ƙyar ta iya sauka akan gadon ta yi sallah. Mom ce da suka ji shigowar Ahlam. Mom ce da suka gaji da jiran Ahlam ta zo su ci abinci ta biyo ta ɗaki. "Sweetheart, sweetheart." Shiru ta yi mata, sai ma jan bargo da ta ƙara yi ta rufe jikinta. "Tun ɗazu muna jiran ki sauko ki ci abinci shiru." "Mom, abinci fa? Kika sa ran zan iya cin abinci ba a ga Mahmud ba? Kin san kuwa how much he mean to me?" "Mahmud fa Mommy, Mahmud. Wallahi ba zan sake rayuwar farin ciki ba, ko ba zan sake cin abinci ba sai an ga Mahmud." La haula wala quwwata illa billah. Anya ko yaron nan bai kai sunanki wajen bokayensu ba? In ba haka ba ta yaya zaki bijiro min da wannan maganar? Kar ki faɗa min soyayya kuke yi. Haramun ne Mom. And haramun ne Mom. And beside, Mahmud ya miki taɗin zai aure ni ne shine kika kore shi? Ki faɗa min gaskiya Mom. Ko ɗaya, well the fact is that ban fatan ma ya ce zai aure ki. In kuma Allah ya nufa da hakan fa, ni wallahi Mom na sai na fi kowa yi wa Ubangiji godiya. Dafa kawai Mom ta yi. Ya salam. Kina cikin hayyacinki kuwa? Ni in ba mai gadi na kuma direban ƴata auren ƴata tilo? Dan Allah kar ki zunubi. Sam you are not compatible. Ba ku dace ba. Kin fito daga maɗaukakin gida a yayin da ya fito daga lower class. Ai kin san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. To Mommy, yanzu na fahimci tafiyar Mahmud da masaniyarki ce. But it's well Mommy. Tana kawai nan zancenta ta ja bargo har kai ta lulluɓe ta bar Mommy a tsaye. Jan wawuyar ajiyar zuciya Mommy ta yi kawai ta buɗe ƙofa ta fice. Rap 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 ta gangara wajen dining. "Junaid, Junaid, ka je ka rarrashi baby ta zo ta ci abinci." Wani kallon sheƙeƙe ya bi ta da shi. Yana shafa tumbinsa bayan ya ci abinci ya yi nak ya miƙe abinsa ba tare da ko ya ce uffam ba ya wuce zuwa sashensa. Cikin siririyar muryarta wadda ya dakushe ya yi low sosai saboda restless night da kuma yunwa da kuma kuka rangada sallama a tsakar gidan su Mahmud. Umma Mahmud da ke a gaban murhu tana gyaran tattasai za ta ɗaura sanwa ta ɗago tana kallon baƙuwar fuskar Ahlam wacce bata tantance daga ina take ba, saɓanin ganin ta luƙui-luƙui da ta yi, jiki duk madara, ba irin 'yan matan eriyan su ba. Ahlam ta ƙaƙaro murmushin dole ta aza a fuskanta, ta isa ta gaishe da Umman Mahmud, ta tsugunna tana gaishe ta sosai. "Sannun ki 'yan nan, sai dai ban gane ki ba." "Umma, na zo neman Mahmud ne, sunana Ahlam." "A sannu Ahlam, ya tsofaffinki?" "Suna lafiya Umma, sai dai kuma Mahmud baya nan, ya tafi Gusau." Da mamaki a fuskar Ahlam ta ce, "Umma, Gusau kuma? Me zai je yi a Gusau ba tare da ya sanar da ni ba? Ni bai taɓa ce min yana da 'yan uwa a Gusau ba ma." Ayya, ta yi kunyarki yake ji, a can yake neman aurensa, shine ya je tura iyayensa. Wani tsuwu ta ji, wani abu ya gifta mata ta tsakiyar kanta. Take ta ji kanta ya sara, wani abu mai yajin gaske ya caki idanuwanta, nan take kuma suka yi jajir idanuwan. "Umma, aure kuma? Ni da muke planning tafiya USA da shi? Ai bai taɓa ce min yana da budurwa ba." Kamar yadda na faɗa miki, kin san Mahmud da kunya. Bata sake mata musu ba, ta miƙe cak tana shafa roba hand ɗin da ke a hannunta.
Shikenan, na gode Hajiya, sai an jima. Ba jira amsar ta ta fice saboda ƙwallar da suka cika mata idanu. Tana dab da ficewa ta sharce su gami da jan majina. Wani kuka mai ƙarfi ya shawo mata, ta ƙarasa zauren da gudu tana share su. Wannan kuwa shine karab a idanuwan Mahmud da yake jingine a window ɗin ɗaki yana kallon ta. Wani irin sanyi a ƙirjinsa ya shiga masa ganin hawayen Ahlam. Da azama ya fito daga ɗakin zai bi sahunta, sai dai karab ya ji muryar Umma na kiran sunansa. Bai da zaɓi illa bin umarnin ummansa. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu.